Baba, wata 'yar tambaya muke so yi maka.
To.
Akan takaitaccen tarihi akan mikiya. Da kuma yadda take shigowa cikin gari.
Mikiya?
Da yadda mafarauta suke kama ta.
Eh to, mikiya yi tarkonta da akwai tarkon da ake kama ta.
Kamar wane tarko kenan, baba?
Yawa sai kamar yawa ake, kuma masu kauri ne da tsara. Kuma a lokacin Allah ji kan mai igiya, ga mai igiya, ga Sanin Ungo.
Baba, ko aka ɗan bamu labari akan wane ne shi mai igiyar nan?
Mai igiya a nan Tudun Nufa yake.
A cikin garin Kano kenan.
A cikin Tudun Nufa yake. Sannan fa wannan rimin na kurkuku. Sannan duk a gidan sarki akwai su wannan mikiyoyin.
Akwai mikiyoyi kenan a cikin.
Daga Kutar take zuwa nan. Dutsen Kutarsashi. Ko ba ka ji ana faɗa dutsen Kutarsashi?
A ina ji ana faɗa.
To akwai mai shekara 200, akwai mai shekara 100 da wani abu. Za ka san da ita duk ta je mai, ta je mai, ta je mai, ta yi sabon toho. In aka gama adadin shekarunta sai ka riƙe baki.
Ita mikiya ɗin.
Ba mai shekarunta a duniya. Mikiya ba?
Ita mikiya wato tsawon
Akwai mai sama da mai shekara 200 ma.
To baba, in ta shigo cikin gari ya mafarauta suke kama ta, wanda hanya suke bi ko kuma ce wanda procedure suke bi domin kama ta?
Ita abin da ake lokacin sannan da da ne ma da kaga za sai a nuna ma. To yanzu kuwa tun daga yaƙin basasa na gida da ungulu da mikiya da suka
Suka tashi.
Ya zama suka zama a wajen sojoji abinci a su suka ringa harbiya suna ta abu. Yanzu kana ganin ungulaye?
A ba na ganin ta ba.
In kai sai kai tafiya kamar mil 10 ko 30 a wani ɗan ƙauyen za ka ringa ganin su ɗaya shi ɗaya shi. Da ku ai inuwa suke wa mutane ma rumfa. Mace ga nan suna yin shayi, za ka sun yi rumfa.
Haka ne.
Eh, ka ga sun yi inuwa. To a lokacin da ake wannan tarkon mikiya, shi tarko mushen da za a tafi tarko da shi, za ka shiga fita daga cikin gari, to jan su ake a kan. Yanzu wannan kaga wannan a guje sai ka ja ta ko?
Eh, haka ne.
Da wanda niyyar tarko tana sai ka ringa je da kaɗan jaki kai ya ko doki haka aka ringa jin Ya saboda kwankwaman mikiya.
A hankali, a hankali. Ita mikiya ai saurin hange ne da tana da hangen nesa aka ce ko?
Eh, saboda kwankwamanta.
Amma karin magana ake
To shi ne aka ja jinjirin ɗan akuyawa fa, in dai da niyyar tarkon mikiya ka tafi, in dai ka dama ana kana fita daga waje bayan gari, dama sai da igiya sai a kama jan.
Sai a kama jan.
Kaga in kana ja ungulaye za ka ringa haka a sama, sannan da ungulaye suna kallo su ga inda za a je a jefa. An je an kaiwa wajen da za a yi tarko, ana jefawa kenan, ana jefawa ungulaye sun soma cida, suna yi lau lau, an suna sai a shiga ɗana tarko.
To haka ake mata tarko a kama ta.
Mushen ina tsakiya an ɗana tarkuna ta ba za a ga tsuntsu a
sama ba.
To mikiya fa dan wata dawa suna na ce tsuntsu dan hawa ana zuwa ka tafi tarkon baka tawa ko ta zowa suka ya ce ga tsuntsuna da fa ga tsuntsuna an yi yan rumfa kamar nan an mata yan rumfa haka da ana in ka jance da fa ga tsuntsuna, to kenan kwa sai da cikin wannan abu yayi lif ga gorori a je riga shirga. To shi ya to da ya tayo zai ga kula sun dare saboda masu waje sun zo, ai manya sun zo ja ba za su kauce.
mikiya Sai yara su gudu.
A mikiya Allah bana za a ce jinjimi namijin miki ba.
Babban kenan, namiji.
Namiji. In ka kana can za ka ringa jin tafiyar sanya ya kwatar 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 kwatar, sai ka gana ta wannan tsuntsu ban ba shi kaiwa ba, wannan tsuntsu ban ba shi kaiwa ba, ana wutar ko kirari ba, wannan tsuntsu kaiwa ba.
To baba,
To can in ka ga ana haka, to an ɗauka an ka zarge kafa.
An sai shi.
Ya shiga tarkowa sai ga yana haka.
An riga an kama shi kenan.
A saba.
To baba.
Miki Allah ya tuba, kaga jaki ko doki?
Eh.
Wala in yi haka ya cika, wala sai kaga gun ya huje.
Saboda tsinin bakin
Ga tsinin baki, ga kaifi kamar reza. Isa in aka kama shi daman ana jin ina cikin tarko, kowa sai a buɗa.
Kowa matsawa yake yi.
Eh, kowa sai ya ɗauko gora sai a buɗa. In ya to ya ganka ya to fu Ya ka ji ta ka an doke sai an gaje da shi ya faɗi.
Ya kawo wani tsinin.
Mamake shi sannan ake zuwa. Wallahi yanzu ne ya zuba ma da tumbi.
To baba, tsakanin bambancin mikiya namiji da mikiya mace, menene bambanci tsakanin su?
Bambanci ai a mace da yanzu kamar kana da mace, ai kai ne gaba da ita.
Gaskiya ne.
Eh, to haka yake bambanci.
Su ma a cikin dabbobi tsakanin namiji da mace ba su da bambanci kenan?
Na.
Kowanne dai haka yake.
Duk iri ɗaya ne, sai dai ko mace da namiji ne.
Shi kenan baba, godiya muke, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara girma.
Allah kai ka doshi mikiya haka kuran ya ce ka ce a a ga
Wato dai baba, ba a dosan mikiya.
Hannun ka na yawo ba saboda kaifin baki da tsini da kaifi.
Wato dai baba, ita mikiya aka tashi naɗa mata tarko ba a dosa ta, dole sai an yi mata kyakkyawan shiri kenan.
A'a, dole ne ai.
Ba na wasa ba.
Amma ga ma amma ga abu ga wani ma gwarki za a gani ya fama na. Za to ya kaji pak an doke ta, ya kauce in ta na wannan make ta. Sai an ga tayar a kan sashi to ta an mamake ta.
Amma ki ta.
Eh, ya zo a zo ana haka ya danne ga ka ya a.
To godiya muke baba. Akan takaitaccen tarihin mikiya da yadda take shigowa cikin gari da yadda mafarauta suke samun tarko suke kama ta. Ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku daɗaɗɗen shiri daga tashar Hausa TV, DZ Hausa TV. Mun gode.